Wannan yasa na gaya mana, duk ilimin mutum da dabarbaru baya nasara sai ya riƙe Allah. Wanda ku ya riƙe Allah kuma ya tashi tashi da daka yayi ƙoƙari, to in Allah yadda zai nasara. Duk wanda ya riƙe Allah, abin da yake nema zai nasara. Duk abin da ka sa a gaba, kar ka gaya mini ko menene, ka riƙe waɗannan sabubba guda biyar ka gani. In kuma wani nauyi ne a kanka kake so ka bar legacy mai girma, riƙe ababen nan guda biyar ka gani. Na farko, Ibn Uthaymin rahimahullah ke cewa wajibi ne a same ka da ikhlasi. Ikhlasi shine kadaita Allah da tsarkake Allah da yin abu don Allah. Ya zama zuciyarka wankakkiyar zuciya ce. Hidimar da take kanka nan, koda ta duniya ne, ka gane cewa kai kana neman yardar Allah da ita. Saboda kowace kujera Allah ya baka da ake hawa a waɗannan kujerun, akwai hanyar za ta kai ka aljanna, akwai za ta kai mutum zuwa ga wuta.